Assalamu alaikum. Malam, ya sunanka?
Alaikum salam. Sunana Wada. Na ƙaramar hukumar Soba.
Na'am. Me ke tafe da kai?
Matsala ke tafe da mu.
Kamar ta me? Sai ka yi bayani mu ji.
Yawwa, kaga na farko ɗan banga suna haɗa baki da sojoji. Suna zuwa rugagen Fulani, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda mai laifi da marar laifi. Sai a ɗora mai sharri inda an ga dukiya a gidan shi. Sai a koro mai dabbobi a kawo barin a aje, sai a riƙe mutum sai sun gama cinye shanun nan. Kana sai su ce sun gano mutum ba mai laifi ne, sai su kashe shi. Bayan haka wani zubi sukan tsaya kan hanya, idan an ga mutum yana tashi da shanun shi, ko ni girman ka, sai a naɗa shanun nan a kai su barin a aje. In ka yi gardama sai aka ce ka, ko in an ganka a mota ko kana tafiya ba a san daga ina ka fito, mai ke tafi da kai, sai a kama ka aje a tsare, sai an kama mai laifi. In dan uwanka ya biyo baya zai zo ya nemi ya ji dalili, sai a haɗa da shi, wani zubin sai a rufe. Ji kaga wannan yaron ƙanin mu ne. Farko sun kace mana wani yaro a gidan. Bara suka sami wannan yaro ya yi alwala zai tada iƙama, suka kama shi suka yanke mai gola, suka kwantar da shi suka yanka shi, suna ɗauka ya rasu. To Allah bai kashe shi ba. Suka tafi, an ɗauke shi an kai shi Cika. Ya ɗibi lokaci, har yanzu ana anso magani bai warke ba. Yanzu gashi nan baya magana. To bana kuma ɗan bangan nan sun haɗa baki, sun je sun kira sojoji, sun nemi baban wannan yaron saboda suna ganin dukiya, sun ɗora mai dabbobin nan wani sharri, sun koro shanun nan sun kawo su bara sun aje, sai ɗiban shanun nan suke suna shi. Mun bi yanzu wata ɗaya ɗaya, wata 4 muna fama da su, har yanzu ba su ambata mana wani laifi guda ɗaya. Suna riƙe da dattijon nan, suna riƙe da shanun nan da na wasu marayu na ƙanin dattijon nan, saboda shanun na mai gida uku ne, biyu dama su da sun dattijo guda ɗaya ne muke kallo. To shanun nan da na marayun da na wannan ɗin alhajin duk sun haɗa su riƙe, suna riƙe da alhaji, suna riƙe da dabbobin shi.
A yanzu haka?
A yanzu haka kusan ya tasan ya haura ma, in za a ƙirga kwanaki ya haura wata 4.
Wani bariki ne kake magana?
Farko sun aje shi a Jaji.
Na'am.
To yanzu amma sun canja shi, sun dawo da shi wani baran nan. Da farko ma akwai inda suka taɓa kawo shi, in suka koma da shi.
Bacin sun ɗauke shi a Jaji, akwai inda suka ƙara kai shi?
Eh, yana nan wani baran nan, ni na manta sunan baran ɗin.
A nan Kaduna?
Eh.
To, da 'yan banga da wayannan suke haɗa wannan baki?
Yan banga da sojoji suke.
Da sojoji suke haɗa wannan baki.
Eh. Da wasu bara gurbin Fulani.
Yanzu wannan yaro da suka kama sun yanke mai
golaye.
Kuma suka yanka shi, amma Allah bai anshi kwanan shi ba.
Garanti gashi nan kuma zai buɗe a gani.
To.
Yawwa. To mu tsakani da Allah wannan abin da ake yi mana ba mu jin daɗin shi. Kaga wannan abin shi yasa ake yi mana wannan abin, idan mutum ya fusata ya yi wani abu sai a koma ana cewa Fulani gaba ɗaya. To mu ba wani fitina muke nema, mu muna son a bi ma yaron nan haɗe da alhaji kawai, a ba marayun nan kayan su kawai, ba ruwanmu da kowa.
Yanzu ka zo mana da yaron, kuma za mu yi magana da yaron tunda zai iya magana ko yaya?
Baya magana tunda suka yi.
Amma baya magana?
Eh.
Eh, to yanzu za mu nemi wannan yaron zai buɗe mana za mu gani.
To lafiya lau.
Yau. Yanzu baya iya magana.
Baya magana.
Shi ne wannan bawan Allah. To ya ɗaga wuyan mu gani.
Kaga yadda yake.
To yanzu za mu iya duba gaban shi?
A duba zuciya ne, saboda ai kaga hakan ma zai iya tabbatar da cewa abun nan in ƙarya ake yi da gaske ne ma za a gani.
To gaskiya ne. To gaskiya tsakani da Allah za mu iya ƙoƙarin mu a yanda kake magana, amma ka gaya mai tunda bai ji, yana jin magana da muke yi?
Yana ji amma baya.
Bai iya mayarwa ne saboda sun yanka shi bai.
Eh.
To ya buɗe mana gaban shi mu gani. Ya miƙe tsaye sosai. Inna lillahi. Buɗe, tashi. Tashi, tashi.
Suka yi nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna to. ‘Yan banga ne suka ma wani abu. Eh. Ba kuka ya kamata kai ba, tunda ka zo, insha Allahu, in Allah da za a samu fita da yardan Allah, tunda ka ce kana neman ya haƙuri. Ya haƙuri. Ba komi, ka yi haƙuri. Ya haƙuri. Yanzu tsakani da Allah.
Tsakani da Allah wannan abu yayi worse, kuma da yardan Allah, da yardan Allah za a yi duk iyayi. Mu ma akwai na gaba da mu. Kai, wannan yaro gaje inda aka yanka shi nan bai iya magana. Sannan na biyu, a rubuɗe jama'a su tabbatar da wannan abun gasu shi ba ɓarawo ba. Ta shi ka buɗe, kar ka damu, kai haƙuri. Kun gani yadda aka yi, sauke wandon sosai su gani. Kun gani al'umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna, ba komi. Wannan shine uban wannan yaro.
Yayan shi ne.
Yayan shi. Yanzu kuna zaune ina ne?
Mu gidanmu dama mahaifinmu shi ne da su muna ƙaramar hukumar Soba. Shi yana Da Zaria, eh.
Soba. To.
Shi a yana dama yana yin da Zaria.
To, ba komi. Allah shi taimake mu, Allah ya ƙarfa asiri, Allah ya bashi lafiya. Yanzu ga wannan yaro bai iya magana, kuma ga inda aka mai a gaban shi.
Dama sun taɓa kashe mana guda biyu wanda shi.
To, sun taɓa kashe guda biyu ban da shi. Shikenan. Wannan baiwa Allah ita ce mahaifiyan wannan yaro. Mun yi mun yi ko za ta iya magana, ba za ta iya ba. Mun yi mun yi ta bayani, ta kasa. Ba abin da ke ita ma kanta kuka take yi. Ubangiji Allah ya saka mai. Ga sunan dai, ga su. Mun yi mun yi ta bayani, ta kasa. Bacin mun taso daga kan mahaifiyan wannan bawan Allah, mun zo kan babban yayansu. To amma ba mu sani ba ko shi zai iya bayani. Ba za ka iya ba kai ma? To gaskiya abin ya yawa yanayin. Wannan shine babban yayan nasu. Wanda ya ƙoƙari ya iya magana shine wancan bawan Allah. Ga wannan yaro da aka zalunta, ga mahaifiyarsa, ga babban yayan, shi ma ba zai iya ba.